Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. A yau insha Allahu za mu yi muku bidiyo akan yadda mutum zai canza details ɗinsa, ko in ce bayanansa na BVN, ba tare da ya je banki ba. So kamar yadda mutane suka sani, ana iya canza bayanai na BVN amma sai a banki. So amma yanzu akwai hanya da suka fito da ita wacce tana da sauƙi, ba sai mutum ya je banki ba. Wato Gmail suka bayar, wanda da mutum ya tura musu bayanai na yadda yake so ya canza da bayanan BVN ɗin nasa da kuma abin da yake son canzawa. So insha Allahu za su canza mai, kuma za su yi mai mail kamar yadda ya tura musu mail ta wannan mail ɗin, za su yi mai mail su ce mai sun canza mai. Sannan kuma mutum zai iya dubawa ta kamar yadda muka yi bidiyo kwanaki akan yadda mutum zai duba bayanansa na BVN. So idan mutum ya shiga ta nan, bayan mutum ya yi canjin yana so kuma ya duba ya ga canjin ya yi, to zai iya shiga ta irin wannan application kamar yadda muka yi muku bidiyo kwanaki da application na Taj Bank, wanda idan mutum ya shiga ya sa number BVN ɗinsa zai ga detail ɗinsa. So a misali, idan ka shiga ka canza ko suna ka canza, ko kuma number waya ka canza, ko kuma wani abu dai da ka canza a jikin Gmail ɗin, a jikin BVN ɗin naka, so in ka shiga za ka ga canjin ya yi ko bai ba. To ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu shiga kai tsaye ku ga yadda ake wannan canji na bayanai na BVN. Yawwa, kamar yadda na ce muku Gmail ne suka bayar, to akwai format wanda ya kamata a ce mutum ya bi wannan format ɗin na yadda zai tsara musu rubutun nasa, sai ya tura musu. To insha Allahu in suka duba za su yi wa mutum gyaran. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin Gmail ɗinmu kamar yadda kuke gani. So idan mutum ya shiga mail ɗin nasa, ya shiga compose, so kun ga already ni na riga na shiga compose, na ma fara rubutawa. Za mu ajiye muku shi Gmail ɗin da suka bayar da kuma format na yadda mutum zai shiga ya tsara message ɗin nasa kamar yadda kuke gani. So yawwa, kamar yadda kuka gani, kun ga a nan sama ga Gmail, wato na sender, wato Gmail ɗina, kamar yadda idan mutum ya shiga compose daman shi ma nasa zai fito. Sai kuma nan inda aka rubuta info@nibss-plc.com.ng, to wannan shine Gmail ɗin nasu. To sai kuma cikin nan gurin da mutum zai sa subject. To a wajen subject ɗin ya danganta da abin da mutum zai canza. Kun ga akwai first name, akwai last name, akwai date of birth, akwai number waya. So ya danganta dai da abin da mutum zai canza. To a misali a ce ina so zan canja phone number na, to kun ga a gurin subject ɗin nan kawai sai mutum ya rubuta change phone number. A misali gashi na rubuta change phone number. A misali ina so in canza number waya na, kun ga gashi nan na rubuta change phone number. To sai a nan ƙasa sai na rubuta dalilin da yasa nake so na canza phone number na. A misali ko waya ta ce ta faɗi, ko kuma kawai dai ina so na canza lambar na yana amfani da layin, ko dai wani abu. So kawai za ka iya sa, a misali waya ta ce ta faɗi nake so na canza lambar wayata ta BVN ɗina, kawai sai na rubuta I lost my phone. A misali na rubuta I lost my phone number, I want to change new one, wato ina so zan canza lamba ta, na canza wata, ko kuma na yadda ta da ina so in canza. So kawai sai mutum ya rubuta here is my details, wato ka rubuta musu detail ɗin BVN ɗin naka. So ga yadda format ɗin yake. A misali sai ka rubuta nan, kun ga yadda yake BVN. To a misali kawai sai mutum ya sa number BVN ɗinsa kamar yadda kuka sani ta fara 223 ko 222. So ya danganta da yadda ta mutum ta fara, sai ya rubuta BVN ɗinsa. Sai a ƙasa BVN enrolled. So ya danganta, sai ka rubuta musu a gurin da ka, idan a banki kai sai ka rubuta sunan bankin, idan a wani cafe ne sai ka rubuta sunan cafe ɗin, idan a wani business center ne sai ka rubuta sunan business center ɗin da kai BVN ɗin. So a misali a ce a banki ne, a misali bari na rubuta GT, a misali a GT Bank ne, kawai sai na rubuta GT Bank haka na GT Bank. To Za ka iya rubuta na branch ɗin. A misali, sai ka rubuta GT Bank, ka rubuta Kano, ka sa sunan branch ɗin. Sai kuma nan ƙasa sai mutum ya rubuta first name ɗinsa. A misali, bari na rubuta. A misali, kun ga kamar yadda sunan yake a jikin Gmail ɗina, na sa Hafsat. Sai last name, a misali bari na sa Adam. Sai kuma date of birth, shi ma sai mutum ya rubuta date of birth ɗinsa. A misali, kun ga gashi nan. Sai kuma nan, a misali yadda na rubuta wannan, kun ga na sa old number, phone number da kuma new phone number. So nan idan mutum, yadda na tsara nawa, kun ga idan mutum phone number zai canza kenan. So ya danganta da naka. Idan date of birth zaka canza, so a nan gurin sai ka rubuta date of birth ɗinka, wato old date of birth na jiki, sai kuma ka rubuta new date of birth wanda zaka canza. So kun gani, tunda phone number ne, a misali kawai sai na sa old phone number ɗina, wato number ta da da take a jiki, sai na rubuta ta. Nan kuma sai na rubuta new phone number, wato lambar da nake so a sa min yanzu, ita kuma sai na rubuta ta a nan. So kun ga a misali, so kawai sai ka tura cikin shi wannan mail ɗin. Bayan mutum ya rubuta kamar haka, kawai sai mutum ya taɓa nan gurin kamar yadda aka saba in za a tura saƙo, kawai sai mutum ya taɓa nan gurin. Ok, kafin mutum ya taɓa nan, akwai wannan da zai tura musu, akwai attach. Za ka tura musu attach, wato za ka taɓa nan gurin, ka tabbata ka ɗau hoton national ID card ɗinka ko kuma hoton voters card ɗinka, da kuma idan kana da takardar wannan, ita ma sai ka sa musu ita ta haihuwa, wato date of birth ɗinka da date of birth ɗinka da kuma national ID card ɗinka, sai ka ɗau hotonsu, sai ka yi attaching, sai ka tura. So insha Allahu da zarar sun duba sun ga yayi tallying, sun ga information ɗin naka daidai naka ne, to za su canza ma. In suka canza ma, kawai sai ka je wannan application da muka taɓa bidiyo na yadda ake duba detail na BVN, sai ka je ka duba. In Allah da za ka ga gyaran da ka tura su yi ma sun yi ma. So wannan hanya ce mai sauƙi ba tare da mutum ya je banki ba. Kun ga idan mutum ya je banki akwai layi da ake samu, kuma wani bankin ma idan ba su suka yi ma BVN ɗin ba, za su yi ta ma delay su yi ma gyaran. So wannan hanya ce mai sauƙi da suka bayar. Idan mutum yana so da ya yi amfani da wannan Gmail ɗin, insha Allahu za su tura mai, za su canza mai BVN ɗinsa kamar yadda ya yi request ɗin, za su canza mai wani abu daga jikin bayanansa na BVN kamar yadda ya requesting. So a nan za mu dakata. Insha Allahu za mu ajiye muku detail ɗin tsarin da yadda mutum zai format ɗin da kuma shi wannan link ɗin a group ɗinmu na Telegram da kuma na WhatsApp, sabida mutane su shiga su gani sosai. Kuma mutum zai iya kwafa kawai, ba sai ka sha wahala ka rubuta ba. In kai copy, kai pasting, kawai sai ka editing a cikin mail ɗin naka kamar yadda kuka ga na yi. So muna roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, ya daure mana subscribing, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan kuma a tura wa mutane sabida mutane su ma su gani su amfana da wannan bidiyo. Mun gode.